Yana zuwa ne a cikin sura Makkiya, baya zuwa a cikin sura madaniya, kuma duka yana zuwa ne a ƙarshen aya, baya zuwa a farkon aya, baya zuwa a tsakiyar karatu. Daga an faɗi karatun to aya ta ƙare. Sannan kuma babu shi a goma izif 10 na farko, kuma babu shi a izif 10 na ƙarshe.
Akwai wani karatu babu shi a goman Bakara, babu shi a goman Nasi. Ina so ‘yan uwa a faɗa min wanne karatu ne.
Na'am, Allah ya taimaki gwani. A wannan wani harji ne, wani wasa ƙwaƙwalwa ne ake ba da shi a tsakanin 'yan uwa almajirai a tsangaya. A tambayar da ake yin ta, yadda ake yin ta shine, akwai wani karatu ya zo sau 11 a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan duka yana zuwa ne a cikin sura Makkiya, baya zuwa a cikin sura madaniya, kuma duka yana zuwa ne a ƙarshen aya, baya zuwa a farkon aya, baya zuwa a tsakiyar karatu. Daga an faɗi karatun to aya ta ƙare. Sannan kuma babu shi a goma izif 10 na farko, kuma babu shi a izif 10 na ƙarshe. Wannan wani karatu ne? Shine tambayar da ake. To a amsa kan wannan shine, walakin na akasaran nasi la ya'lamuna. Mafi yawan mutane ba su sani ba. To wannan shine amsar. Wato karatun kalmar da ta ce wala, jumlar da ta ce walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, ita ce ta zo sau 11 a Alƙur'ani mai girma. Ana ba da ita ya'in, kuma gaba ɗaya sun zo ne a cikin sura Makkiya, ba sa zuwa a cikin sura madaniya, kuma dukkansu suna zuwa ne a ƙarshen aya. Da an faɗi wannan karatun haka to aya ta ƙare kenan. Ba sa zuwa a farkon aya ko a tsakiyar aya, kawai da an faɗe su shikenan aya ta ƙare. Sannan kuma babu su a izif 10 na farko, kuma babu su a izif 10 na ƙarshe. A izif 10 tun daga Bakara har sai an yi izif 10, har a gama izif 10, har a shiga goma ta biyu. Dama goma kashi shida muke da ita a Ƙur'ani ko akwai goma ta farko, goma ta biyu, goma ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, shine izifi 60 kenan. To a izif 10 na farko ba a samun karatun, a izif 10 na ƙarshe ma ba a samun karatun. Suna farawa a cikin takana inda Allah yake faɗa, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursiha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la tatikum illa bagata yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul inna ma ilmuha indallah walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Wannan shine na farko. To sai na ƙarshe kuma yana can in an gama shirye-shiryen za a shiga cikin makalakana, to sai a faɗi karatun inda Allah a cikin kulawalau kenan, inda Allah yake faɗa a qulillahu yuhyikum summa yumitukum summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fi walakinna aksaran nasi la ya'lamuna. To wannan shine na ƙarshe. To kaga ana shirin za a kama makalakana sai aka faɗi wannan karatun. To shine ake cewa baya goma ta farko, baya goma ta ƙarshe, kuma baya cikin sura madaniya, duka a cikin sura Makkiya yake. Sannan baya zuwa a farkon aya, baya zuwa tsakiyar aya, duka a ƙarshen aya yake. Sai a ce wannan ne walakin aksaran nasi la ya'lamuna. Su 11 ne, ana ba da su saboda wasa ƙwaƙwalwa haka. To akwai irin karatu irin wannan haka da yawa. Za a iya samun karatun da yake baya izu 10 na farko, ba izu 10 na ƙarshe, amma ya cika wannan sharuɗan haka, baya madaniya, baya makiya, baya zuwa a farkon aya, baya zuwa tsakiyar aya, to zai wahala. Sai dai ko idan an bincika. Wallahu ta'ala a'lamu. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da su a gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah kuma ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.